Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran duniya a taƙaice. Dubban mutane sun bazu kan titunan birnin Caracas don nuna ƙin amincewarsu da soke kuri'ar raba gaddamar da aka shirya da nufin sauke shugaba Nicolas Maduro. Girgizar ƙasa ɗaya bayan ɗaya ta shafi yankin tsakiyar ƙasar Italiya, ta rusa wasu tsofaffin gine-gine tare da raunata mutane da dama. Dakarun yaƙi da 'yan ta'adda na Iraki sun gano wasu hanyoyi masu yawa na ƙarƙashin ƙasa da 'yan ISIS ke amfani da su. Ƙungiyoyin kare yara a sansanin share ka zauna da ke birnin Calais sun yi ikirarin cewa akwai ƙananan yara da ba sa tare da iyayensu. Fursunoni fiye da 3,000 sun jeru suka shata alama da take nufin lamba 9 da harshen Thai don tunawa da marigayi Sarki Bhumibol Adulyadej. Ƙarshen labaran duniyan kenan, ku huta lafiya.